Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallonmu da masu sauraronmu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a cikin darussukanmu na wannan makaranta mai albarka ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin wannan darasi namu mai albarka, inda muke kawo muku fassara da karatu daga cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da bayanin ma'anoninsu da hukunce-hukuncen cikinsu a cikin wannan littafi mai albarka na Arba'una Hadisi, wallafar Alhafiz Muhiddin bin Sharaf Annawawi, wanda muke fata Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon karanta daidai da kuma yin aiki da daidai, sannan kuma ya sanya mana a cikin mizani na kyawawan ayyuka. Sannan mana addu'a ta musamman ga jagororin wannan makaranta mai albarka ta Abu Yasir Institute, musamman ga shi jagora Muhammad Bashir Harun, tare da sauran dukkanin waɗanda suke ba da gudunmuwarsu kowace iri ce. Ubangiji Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya kuma sanya musu a cikin mizanin su na kyawawan ayyuka. Insha Allah Ta'ala, kai tsaye za mu shiga cikin fassarar shi wannan littafi na Arba'un Hadis. Bismillahir Rahmanir Rahim. الحديث الأول عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة البخاري، وأبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. Sai fassarar wannan hadisi na ɗaya. Hadisi na farko daga sarkin muminai baban Hafs Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, dukkan ayyuka ba sa ingantuwa sai da niyya, kuma kowanne mutum yana ga abin da ya niyyata. Wanda niyyar hijirarsa ta kasance zuwa ga Allah da manzansa, to sakamakon hijirarsa yana ga Allah da manzansa. Wanda kuma niyyar hijirarsa ta zama domin ya samu wani abin duniya ne ko domin wata mace da yake so ya aura, to sakamakon hijirarsa shi ne abin da ya yi hijirar dominsa. Shugabannin malaman hadisi ne suka rawaito. Baban Abdullahi Muhammad ɗan Ismail ɗan Ibrahim ɗan Mughira ɗan Bardizba, mutumin garin Bukhara, da baban Hussein Muslim ɗan Hajjaj ɗan Muslim Alƙushairi Annaisaburi, a cikin ingantattun littattafansu.
Waɗanda su ne mafi ingancin littattafan da aka rubuta. Alhadisul awwalu, hadisi na farko, an amirul mu'minin, daga sarkin muminai, Abi Hafs, baban Hafs, Umar bin al-Khattab, Umar ɗan Khattab, radiyallahu anhu qala, Allah ya ƙara yarda a gare shi ya ce, Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, Innamal a'malu bin niyyat, dukkan ayyuka ba sa ingantuwa sai da niyya, wa innama li kulli imri'in ma nawa, kuma kowanne mutum yana ga abin da ya niyya. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli, wanda niyyar hijirarsa ta kasance zuwa ga Allah da manzansa, fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, to sakamakon hijirarsa yana ga Allah da manzansa. Wa man kanat hijratuhu liduniya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai, wanda kuma niyyar hijirarsa ta zama domin ya samu wani abin duniya ne ko domin wata mace da yake so ya aura, to sakamakon hijirarsa shine abin da ya yi hijira dominsa. Rawahu imamal muhaddisina, shugabannin malaman hadisi ne suka rawaito. Abu Abdullah, baban Abdullahi, Muhammad bin Ismaila, Muhammad ɗan Ismaila, bin Ibrahima, ɗan Ibrahima, bin al-Mughira, ɗan Mughira, bin Bardizba, ɗan Bardizba, al-Bukhari, mutumin garin Bukhara. Wa Abul Hussein, da kuma baban Husaini, Muslim bin al-Hajjaj, Muslim ɗan Hajjaj, bin Muslim al-Qushairi an-Nisaburi, ɗan Muslim al-Qushairi an-Nisaburi, fi sahihaihima, a cikin ingantattun littattafansu, allazaini huma asahhul kutubil musannafa, waɗanda su ne mafi ingancin littattafan da aka rubuta.
Institute Abu Yasir makaranta ta yaɗa ilimi gun kowa.
Malamai ƙwararru da ke da shaida ta ilimi walla.
Lallai.
Sai abubuwan da za mu koya daga wannan hadisi na farko. Na ɗaya, ayyuka suna bisa ga niyyarsu. Idan wani ya yi niyyar aikata aikin alheri, amma wani uzuri mai ƙarfi ya hana shi, kamar rashin lafiya ko mutuwa, to ana ba shi lada kamar ya aikata. Na biyu, aiki baya inganta sai da niyya, saboda niyya kawai ana ba da lada a kanta, amma aiki ba tare da niyya ba, ba shi da tasiri. Niyya cikin aiki kamar rai ne cikin jiki, jiki ba ya rayuwa ba tare da rai ba. Na uku, hadisin yana koyar da mu yin aikin ibada cikin ikhlasi, ma'ana tsarkake niyya domin Allah shi kaɗai. Na huɗu, mutum yana iya samun lada bisa ga niyyarsa fiye da yadda zai samu bisa ga aikinsa. Na biyar, abin da ke bambanta ibada da al'ada ita ce niyya. Na shida, malami yana da kyau ya yi amfani da misalai domin bayani kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Na bakwai, dole ne musulmi ya san hukuncin abin da zai yi kafin ya aikata shi. Shin yana da asali a shari'a, wajibi ne ko mustahabbi? Na takwas, Al'imamun Nawawi ya ce, kamar yadda riya ke shiga aiki, haka ma riya tana shiga cikin barin aiki saboda mutane. Alƙali Ibn Iyad ya ce, barin aiki saboda mutane riya ce, yin aiki saboda mutane kuma shirka ce. Ikhlasi shine Allah ya kare ka daga duka biyun. Na tara, ikhlasi, ma'ana tsarkake niyya, sharaɗi ne na karɓar aiki, don haka dole aiki ya cika sharuɗa biyu. Na farko, ya zama da tsarkakakkiyar niyya, ma'ana ikhlasi, kamar yadda hadisin nan Ya faɗa, kowanne aiki yana bisa ga niyyarsa. Na biyu, ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisin Aisha radiyallahu anha ya ce, wanda ya aikata wani aiki da ba daga umarninmu ba ne, to an mayar masa da shi, bai karɓu ba. Na 10, gargaɗi daga fitinar mata, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace su musamman a cikin hadisin, cewa ko wata mata, domin girman fitina da ke cikinsu, kamar yadda wani hadisi ya ce, ku ji tsoron duniya da mata, domin fitina ta farko ga Bani Isra'ila ta fito daga mata. Muslim ne ya rawaito. Na 11, wajibci ko mustahabbancin yin hijira daga inda mutum baya samun damar bauta wa Allah zuwa inda zai bauta wa Allah yadda ya kamata.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
In ƙara tuna maka malam, in ka yunƙura yin aikin Allah, ka yi shi gaba gaɗi kar da ka yarda da Iblisai su yi ma illa, su sa ka ka noƙe don burin ka tara abin duniya zalla, ka ɗau hudubobin munana a barka cikin hauma hauma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Domin burin Iblis ya ɓatar da kai daga kan hanyar tsira, ya ce ka guje hidimar Allah ka tara kuɗi ka wuce tsara, ya sa ka a tarkon taɓewa ya sanya katanga ƙwaƙƙwara da za ta raba ka da aljannar tabaraka mai tarin ni'ima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai